'Allamtana. Tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjaman ayoyin Alƙur'ani wanda ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba mance ba, jiya mun tsaya ne aya ta 145 a cikin Suratu Ali Imran. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 146, faɗin Allah ta'ala: wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين.
Sai ya ce:
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya yi kira ga waɗanda suke masu tsoro ko masu ɓoyewa ko dai da wata siffa daga cikin siffofin munafukai, suna ganin in suka je yaƙi za a kashe su, za su rasa ransu, don haka ba za su iya sakin jiki su yi yaƙin ba. Sai Allah ta'ala ya nuna musu cewa mutuwa da rayuwa tana hannunsa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Babu yadda za a yi rai ta mutu, babu wanda zai koma ga Allah sai da izinin Allah. Kitaban mu'ajjala, lokaci ne ƙayyadadde, lokaci ne da Allah ya tsara. Idan wannan lokaci ya yi, ko da yaƙi ko ba yaƙi za a tafi. Idan wannan lokaci ya yi, ko da ciwo ko ba ciwo za a yi mai, za a tafi. To bayan Allah ya yi wa waɗanda suke da tsoro a cikin mayaka wannan bayanin don su samu ƙwarin gwiwa, a ciki sai Allah ya ce: wa man yurida thawabad duniya nutihi minha. Wanda yake yaƙi yana neman ladan duniya, shi yana yi ne don abin duniya, Allah ya ce za mu bashi. Har a wata aya Allah ya ce amma iya abin da muka so mu bashin kuma shi za mu bashi. Wanda kuma yake aikinsa don neman lahira, Allah ya ce shi ma za mu bashi abin da ya nema, kuma da sannu za mu sakan kama waɗanda suke aiki domin Allah. Idan mutum ya kalli wannan siyaƙin, har yanzu fa ana magana ne a filin yaƙi, ana magana ne akan faɗan Uhudu. Idan manzonmu Annabi Muhammad bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tsaya tsayin daka don ganin an kare wannan addini ta hanyar wa'azi da nasiha da kira da kuma yin yaƙi a lokacin da yaƙin ya kama. Musulmi kada su yadda a riƙa nuna musu jihadi kamar laifi ne. A'a, mu jihadi ma shine zurwatu sanamil islami, shine ƙololuwan tozan musulunci. Sai dai tambaya, jihadi irin na manzan Allah ko jihadi irin na su Shakau da ire-irensu da Lakurawa? Kaga akwai bambanci. Wannan shine aikin waɗanda suke da ilimi cikinmu, wanda Allah ya ba su ilimin zamani, ilimin boko, suna jin turanci, suna iya wa duniya bayanin me ke tafiya, su yi amfani da harshen da Allah ya hore masu don su yi wa duniya bayanin me ke gudana, wa menene jihadi, me yasa Allah ya shar'anta jihadin. Don haka an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa har yanzu mutum ya iya yin hijira daga Makka ya je Madina, shi ma ya zama muhajiri.
Sai Annabi ya ce la hijrata ba'da al-fath. Bayan an ci Makka da yaƙi, ai dama rigima a Makka ne aka kori manzon Allah. Allah ya taimake shi ya dawo ya ƙwace garin, ya dawo ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Manzon Allah bai mai da hankali akan ramuwa akan waɗanda suka ci mutuncinsa ba, don ba ya zo kare mutuncinsa ba ne, ya zo kare addinin ne, wanda idan addinin ya tsayu, a cikin addinin ne za a kare mutuncin manzon Allah. Jama'a, muna gane wannan? Don haka waɗanda suka yi zaton Annabi zai yi ramuwar gayya a kansu, Annabi ya ce izhabu fa antum tulaqa, ku je gaba ɗaya na yafe muku. Abinda Annabi bai ɗaga kafa a kai ba shine tauhidi. Nan take sa duk gumakan nan 360 da ke ɗakin Kaba, Annabi ya sa a fitar da su, wanda shi ya fara da hannunsa, ya sa sandar da ke hannunsa ya kifar da babban gunkin, yana cewa wa qul ja al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Annabi yana cewa gaskiya ta zo, ƙarya ta gushe, lalle ƙarya abu ne wanda zai gushe. Jama'a, muna gane wannan? Bayan Annabi ya kafa tauhidi a garin Makka, daula ta musulunci ta kafu, sai Annabi ya ce la hijrata ba'da al-fatih. Bayan an ci Makka da yaƙi, ba wani wanda zai taso daga Makka kuma ya ce ya je Madina wai shi ma ya hijira, li'annaha sarat dara islam. Dama gudu daga Makka zuwa Madina shine hijira. To yanzu Makkan ta zama gidan musulunci, kaga ba hijira. Amma sai Annabi ya faɗo ta magana ƙarshen wannan hadisi, ya ce walakin jihadun wa niyyatun. Annabi ya ce tutur har ƙarshen duniya jihadi yana nan, niyya tana nan, wannan babu gudu babu ja da baya. Walakin jihadun wa niyyatun, jihadi yana nan, niyya tana nan, wannan ba gudu ba ja da baya. Don haka mu al'umma ce ta jihadi, kuma jihadi addininmu ne. Shi yasa manzanmu Annabi Muhammad ya ce mallam yakzu, wanda bai yi yaƙi ba, bai yi jihadi ba, walam yuhaddith nafsahu bihi, bai taɓa sawa a zuciyarsa in jihadin ya zo zai tsaya a yi ba, mata mitatal jahiliya, in ya zo mutuwa zai mutu ne mutuwa ta jahiliya. Ashe kaga mu jihadi addini ne, kuma Allah ya shar'anta jihadin ne don a kare masu rauni. Don haka wani ya zo ya tsorata ka, ko da wani kaki nashi, ko da wani tunani nashi, ko da wata ƙiyayya tasa, ka riƙa cewa zamanin jihadi ya wuce. A'a, kai ne zamanin ka ya wuce. Eh, zamanin munafukai ba a ya riga ya wuce. Amma ba yadda za a yi wani mutum ya cire jihadi daga musulunci, bai isa ba. Kuma ko da wasu za su kira mai extremist da waye da sunaye su kira mu, amma mu musulmi ne, mun yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Annabinmu ya yi jihadi, idan buƙatar jihadin ta zo za a yi. Illa dai Annabi ya ja mana kunne, ya ce la ta tamannau liqa al'adu, kada wanda ya yi fatan yaƙi, kada ku yi fatan karan batta da maƙiya, kada ku yi fatan a zo a kafsa yaƙi. Jama'a, muna gane wannan? Fatan yaƙi ba kuma imani ba ne. Amma in yaƙin ya kama, yanzu ba ga mu zaune a masallacin nan ba, alamun da cewa mu zaune muke lafiya, cikin mu akwai wani mai makami, akwai wanda ya zo da niyyar faɗa, amma faɗa na iya kama mu, wani yana iya zuwa da makami zai halaka mu, sai mu sa masa ido saboda imani, mu bari ya ta yanka mu. Imani ne wannan? Dole mu tashi mu yi mai mu kare kanmu. Ashe kaga faɗan ba mu zo da niyya ba, amma ya me ya kama mu. Shi yasa wani ya tambaya Annabi ya ce Rasulullah, ya kake gani idza arada rajulun an ya'khudha mali, idan wani ya zo zai ƙwace dukiyata? Annabi ya ce fala tutihi, kar ka bashi. Ya ce ya Rasulullah, fa in qatalani, in ya yaƙe ni fa? Annabi ya ce fa qatilhu, kai ma ka yaƙe shi. Ya ce fa in qatalani, in ya kashe ni fa? Annabi ya ce fa anta shahidu, ka yi shahada. Jama'a, muna ganewa? Ashe addini ne da bai yadda ka koma kamar tunkiya ba, a zo kawai a ɗauki abin yanka a yanka ka ba tare da ka taɓuka komi ba, ba daidai ba ne. Jama'a, mun gane wannan? Ke sa Allah ya ce wa man yuridu thawabad duniya nutihi minha wa man yuridu thawabal akhirati nutihi minha. A wata ayar ya ce man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura.
Wanda yake son mai gaggawa duniya kenan mu bashi, iya biyan ka kenan, Allah ya biya ka. Shi yasa ranar tashin alkiyama mutane guda uku su za a fara sanyawa a wuta. Daga ciki akwai wanda ya jihadi, zai zo wajen Allah yana neman sakamako. Allah zai ce, "A'a, ba dan ni kai ba, je ka wajen wanda kai don su ce maka jarumi su biya ka." Da sau kaka duk wannan me yake gwada maka? In za ka yi aiki, ka yi danwa, ka yi dan Allah. Allah ka ba mu ikon yi domin ka. To dan alallashi muminai, Allah ta'ala yake cewa musalliyan lil mu'minina, yana mai lallashin muminai, amma waqa ko amma kana waqa fi nufusihim yawma Uhudin, abin da ya faru ya shiga zuciyarsu ranar faɗan Uhudu, wanda aka samu kururuwar shaidan cewa an kashe annabi, da kuma wanda ya zo yana rayawa wai shi ya kashe annabin ma da kansa saboda ƙarya. Wannan magana ta tada wa masu imani hankali, domin kashe manzon Allah ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Sai kowa ya ruɗe. To bayan an ruɗe, sai Allah ta'ala ya faɗi wannan aya don ya lallashi muminai, ya ce wa ka'ayyin min nabiyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun. Da yawa an samu annabin Allah wanda sahabbansa suka yi yaƙi tare da shi. Qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, sahabbansa, mabiyansa da yawa. An samu annabin da mabiyansa suka wato mara masa baya, aka yi yaƙi don kare addininsa. Shine fama wahanu lima asabahum, ba su rauni ba dangane da abin da ya shafe su. To da Allah ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir, ma'anahu abin da ake nufi kam ai nawa aka samu mimman qutila, mutanen da aka karkashe su, wa qutila ma'ahu, mutum nawa aka karkashe tare da wani annabi, tare da shi suna taya shi, suna kama masa, an samu an kashe ribbiyuna min ashabihi, masana ko masu ilimi a cikin mutanensa. Wanda wannan magana wa ka'ayyin min nabiyin qutila baina yadayhi, da yawa an samu annabin da aka kashe a gabansa, a tare da shi, min ashabihi, mabiyansa, mataimakansa, an kashe ribbiyuna kasirun, jama'a da yawa, jama'a da yawa. Ranar tashin alkiyama idan ka ga abin da Allah ya yi ma wani, kar kai mamaki, saboda yawa Allah aiki, yawa Allah aiki. Duk wanda ka ɗauko a wannan faɗan Uhudu, aka kashe Hamza, aka fasa cikinsa, gawansa Hindu saboda ƙiyayya, mata Abu Sufyan, ta yi kace-kace da gawarsa, ta sassare shi, ta ainihin lalata gawarsa, ta fasa cikinsa, ta sa aka fito da zuciyarsa da hantarsa. Har annabi yake tambaya, shin wannan hanta da aka fito da shi ko wannan zuciyar Hamza, Hindu ta ci? Aka ce a'a, bata ci ba. Annabi ya ce ba yadda za a yi Allah ya bar kafiri ya ci wani ɓangare na jikin mumini, domin shi jikinsa abincin wuta ne. To kaga ko jikin mumini ba zai zama a jikin shi a shiga wuta tare ba. Ta dai iya cire hanta amma bata iya ci ba. Wanda ka riga ka mutu ya iya cire hantarka, kai malam, kafiri kafiri ne. Kuma abin da Hindu mata Abu Sufyan ta yi a lokacin nan a matsayinta na kafira shine fa abin da ya faru a Najeriya lokacin da aka yi wa musulmi hari a Filato a ranar sallah, aka kashe na kashewa, aka ɗauki naman musulmi aka gasa ana ci kuma ana bidiyo. Babu wanda bai ga wannan genocide a ƙasar nan ba, kowa ya gani. The real genocide wanda ya faru a Plateau State lokacin ranar sallah da kuwa aka yi. To kai balangada ne, domin gani ya kori ji. Wannan abu ne da ya faru kuma fa haddith wala haraj, tunda mun yi haƙuri ya wuce, amma ba za a daina zuwa Amerika ana mana ƙarya ba. Dole mu ma mu buɗe baki mu faɗa abin da aka yi. Na ji daɗin wasu 'yan boko da suka yi ƙoƙari suka ɗauko wani ɗan jarida daga ƙasar waje, wani bature, suka kai shi har kabarin da aka binne mutum 604. Suka ce to nan ne aka yi wa musulmi genocide ranar sallah, aka kashe mutum 604, nan kabarinsu ne ka zo a jihar Filato. Kuma gwamnatin jihar a lokacin ba abin da ta yi har yau, gwamnatin tarayya ba abin da ta yi har yau, tare da cewa waɗanda suka yi wancan kisa na Filato ba shakka an san su, domin ga bidiyon mutum yana cin naman wani. Kaga idan aka matsawa mai unguwa zai kawo shi.
Har yau akwai waɗannan videos ɗin suna nan. Daga cikin matsalar Najeriya, shi yasa lokacin da aka yi taro Musulmi da Kirista a jihar Kaduna, wanda na je wannan taro, wani abin nan Cohesion for Peace and Unity in Nigeria ko in Northern Nigeria, na halarta, wanda na samu yin fira da irin su BBC, Voice of America da dai sauran tashoshi. Menene za a yi Najeriya ta zauna lafiya? Ko a wancan lokaci na ba da shawara abubuwa guda uku, in aka riƙe su ƙasar na iya zama lafiya. Abu na farko, duk wanda aka samu da laifi ya kashe wani, ko Musulmi ne ko Kirista ne, kada wanda ya goyi bayansa, a tabbatar an kashe shi don a zauna lafiya. Ana ganewa? Idan Musulmi ya yi kisan kai, Musulmi mu kau da kai a hukunta shi, doka ta yi aiki a kansa. Idan Kirista ya yi kisan kai, Kirista su kau da kai, su bari doka ta yi aiki a kansa. Amma kada wanda ya goyi bayan nashi domin addinin su ɗaya ko domin yaran su ɗaya ko domin garin su ɗaya. Matukar gwamnati ba ta ɗaukan mataki akan waɗanda suka yi kisan kai, babu yadda za a yi Najeriya ta zauna lafiya. Sai dai kullum a yi taron ƙarya, a yi taro amma na me? Na ƙarya. Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, dole ne a ɗauki mataki akan jita-jita. Duk wanda ya yaɗa jita-jita a Facebook ko a TikTok ko wata hanya, hukuma ta neme shi, ta kama shi, ta bincike shi, ta hukunta shi, duniya a gani. Sannan mu a matsayinmu na ɗaiɗaikun mutane mu kiyaye jita-jita, ko ba haka ba? Misali yanzu a zo a gaya mana an sa wa masallaci kaza wuta, yana ci da wuta. Bai kamata mu ma mu nemi cocin kusa da mu mu sa mai wuta ba. A'a, ta yiwu masallacin nan gobara ce ta kama, kuma ta yiwu da gaske ne wuta aka sa mai. Idan ma ya tabbata wutan aka sa wa masallaci ya kama da wuta, kuma gashi yana ci, shin ba mu da shugabanni? Yanzu masallacin nan ba shugabanci? Sai mu dawo mu gaya wa shugabanni, to shugabanni, kun ji abin da ke faruwa, masallacinmu na wuri kaza, bayani ya zo mana cewa wanda ba Musulmi ba sun sa mai wuta. Don haka magana ta zo gare ku, sai ku koma ku ji umarnin da za su ba ku. Amma in za ka ga masallaci yana ci da wuta, ko Kirista ya ga coci yana ci da wuta, ba bincike, shi ma ya ƙona ɗaya wurin, to ba da za a zauna lafiya. Domin mu Alƙur'ani ya gina mu ne akan abin da yake yaƙini. Ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan wani ya zo muku da labari, Allah ce ku yi mai, ku yi bincike. Abu na uku na ƙarshe, wanda haka na faɗa na bada a matsayin shawara, idan ana so wannan ƙasa ta zauna lafiya, to dole kowa sai ya yi bakin yinsa wajen ganin ya riƙe mutanensa a hannunsa. An lura? Shugabannin Musulmi su iya riƙe Musulmi, duk abin da ya taso suna riƙe a hannunsu, sai idan an ce je ka yi. Shugabannin Kirista su iya riƙe Kirista, sai idan wani abu ya sun ce je a yi kaza kafin a je a yi. Amma idan kowa yana tasarrufi on his own, kuke cewa ko kawai shi ya ga dama, kamar yadda matasanmu yau ake nema a mai da ku. Ina tausayawa matasa, a ce ku tsallake iyayenku ku je ku tambaro ta, kuma ku dawo kuna so iyayenku su fidda ku. Wasu irin mahaukata ne ku? Ba ku da hankali ne? Lokacin da kuka yi wa kuka tambaya? Eh, to ku je ku abin ɗin kanku. Ba yadda za a yi ka je ka tambaro fitina, ka dawo ka ce dattawan masallaci ba su tsaya maka ba. Dama dattawan ne? Ka yadda dattawa ne? Lokacin da za ka yi ka neme su? Kai ka ga dama ka je ka yi ko? To je ka kare kanka. Ko ba haka ba? Je ka kare kanka. Bai yiwuwa a ce kai baka da jagora. Dole mu samar da jagoranci na gaskiya. Jama'a, muna gane wannan? To wayannan abubuwa da kake gani suna faruwa, to suna faruwa ne sakamakon sakaci. Sakamakon me? Sakaci na hukuma. Babu ƙasar da ba a ɗaukan mataki a kan rai irin Najeriya. Daga lokacin da aka fara dimokuraɗiyya 1999 zuwa yau, babu wanda zai iya gaya ma adadin rayukan da aka kashe. Eh? Ba mai iya gaya maka adadin rayukan da aka kashe. Wannan wace irin ƙasa ce? Ta ina za mu zauna lafiya? Rayuka, jinin da ake zubarwa, Allah zai bari mu zauna lafiya ne? To ya kamata a kiyaye. Amma muna gane wannan ko? A ɗau duk matakin da ya dace a ɗauka.
A yi tsayuwar daka wajen ganin kowace irin matsala an magance ta, kuma an ɗauki irin matakin da ya dace. Wannan zai taimaka mana mu ma ƙasarmu ta zauna lafiya kamar sauran ƙasashe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha fama da mutane da dama. Daga cikin mutanen da Annabi ya sha fama da su akwai wa? Akwai kafirai, sannan akwai munafukai. A wannan lokaci kun ga ai daga cikin wayanda aka yi wa kisan gilla akwai Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair, Mus'ab dan Umair, Mus'ab dan gata, wani matashi ne da Allah ta'ala ya ba shi gata na iyaye. Allah ya ba shi gata, amma da ya musulunta, wata rana kwana kawai ya shanyo, yana shanyo kwana, Annabi ya hango shi, ya ce, "Yanzu wancan Mus'ab ne?" Aka ce Mus'ab ne. Kawai sai hawa yana zuba daga idanun manzon Allah. Yadda Annabi ya san shi ɗan gata, ko riga ya wanke, cikin ruwan da ya wanke mutane na sa riga su don ta kanshi, saboda mahaifiyarsa ita ce ake kirgawa mutum ta biyu ko ta uku a kuɗi a Jaziratul Arabiya. Amma sai da Mus'ab ya dawo, irin kayan da yake sawa, idan Annabi ya gan shi sai ya yi hawaye, amma shi bai damu ba. Da ya zo kusa, Annabi ya share hawayensa, kada ya ga Annabi yana kuka ma ya samu rauni. Amma Annabi ya tausaya masa akan yanda aka janye mashi komi dan ya bar musulunci, dan ya rabu da Annabi, kuma ya ƙi rabuwa da Annabi. Ba a ƙara gane soyayyar Mus'ab ga manzan Allah ba sai ranar faɗan Uhudu, ranar da Annabi ya ɗauki tuta gaba ɗaya damƙa mai. Duk wanda kaga an ba tuta, to in ana yaƙi shi ake nema. Ya riƙe tutar Annabi, haka aka yi ta bugawa a faɗan Uhudu. Kafirai suka yi mai ca lokacin da yaƙi ya karye. Mus'abu ɗan Umair ya tsaya wajen manzan Allah, hannu ɗaya tuta, hannu ɗaya takobi, ya sara wannan, ya sara wannan. Aka samu wani bardan kafiri ya matso kusa, ya sa takobi ya sara hannun daman shi tun daga kafaɗa, sai da hannun ya faɗi ƙasa, sai zama sai tuta. Yanzu ba damar yaƙi, sai dai tuta a hannunsa. Ya kama tutan nan ya rungume, wani kafiri ya sake datsa hannunsa, ya sa dungulmi ya riƙe tutan nan, tutan manzan Allah kada ta kai ƙasa. Aka ci gaba da saransa a kai da jiki da ko'ina saransa ake. Ya ɗauki wannan tuta da dungulmi, ba fa yankewa ya ba, sara ne, an filla hannu, an filla hannu, jini yana tsilala ta ko'ina, amma haka ya kama tutan nan saboda dai kar a ce Annabi ya gaza, ta hannunsa ya caka wannan tuta a ƙasa, ya rungume, haka ya riƙe tutan nan ana sararsa, haka ya mutu. Mus'abu ɗan Umairi yana cikin mutane 70 da ake kai musu ziyara a nan inda aka binne su a nan Uhudu. Wannan Mus'abu ɗan Umairi da aka zo birne shi, ba ya da riga ɗaya da za a mai likafa da shi. Idan an rufe fuskarsa sai kafa ta bayyana, in an rufe kafa sai fuska ta bayyana. Annabi ya ce ku rufe fuskarsa, ku bar kafafuwansa, ku sa ciyawa. Waɗannan su ne manya ranar tashin alkiyama. Ula'ika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Waɗannan su ne Allah ta'ala ya abin nan category, matakai guda uku. Allazina an'ama Allahu alaihim, waɗanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, cikin annabawa, wasiddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, sai wa? Sai shahidai. Farko annabawa, matsayi na biyu shine siddiqi, su Abubakar kenan, su Maryam maman Annabi Isa, wa ummuhu siddiqa, haka Allah ya kira ta. Abubakar yana daga cikin siddiƙai. To mataki na uku shine a shuhada, shahidai. Ashe kowane annabi ya zo kawo addini, sai an samu da yawa daga cikin mabiyansa an kashe su a wajen yada wannan addini, wasu a yaƙi, wasu ma a ha'inci, kamar da Annabi ya tura wasu sun zo sun cewa Annabi sun musulunta, Annabi ya zaɓi zakakuran mahaddata guda 10 ya ba su koya musu addini. Ashe ƙarya suke yi. Suka yi musu ƙofar rago, suka kashe su. Mahaddata guda 10. So mutuwa tana zuwa ta ko'ina, kawai mutum ya mutu da imani, ya gyara zuciyarsa, ya tabbatar lokacin da mutuwa za ta zo masa yana cike da imani. Shine ai wa ka'ayyin min nabiyyin, da yawa daga cikin annabawa, asabahu alqatlu, aka kashe shi, wa ma'ahu ribbiyun, a tare da shi akwai mabiya, ai jama'atun, jama'a jama'a mabiya. Don haka nan fama wahanu ba da nabihim, ba su yi rauni ba. Ai tunda an kashe annabin mu shikenan, a'a, suna ɗorawa ne a inda annabinsu ya tsaya. Ka duba sahabbai fa, musuluncin nan annabi ya rasu ya bashi, bai wuce Jaziratul Arabiya ba, Makka, Madina, Da'ifa da wasu garuruwan Larabawa. Amma musuluncin nan ina ne bai je ba a duniya? Idan aka zo aikin hajji, ka ga ɗan China, wani ma sunan ƙasarsa ya faɗa gari shi, shi ma gashi ya zo aikin hajji. Ya nuna maka musuluncin nan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce wannan musuluncin sai ya je duk inda rana take fitowa, sai ya je duk inda rana take faɗuwa. A yau ina ne ba musulunci? Ba masu faɗa da musulunci a duniya irin Amerika da Isra'ila, kansu ɗaya, maƙiyan Allah ba kamar su. Wannan Amerika da kake gani kan uwar gami, amma da yake Allah Allah ne, sai ya sanya fastest growing religion a United States of America shine Islam. Ka yi googling ka gani, fastest growing religion. Har ma yau an rasa ya za a yi da musulmin. Kai, ana zaɓe musulmi ya ci zaɓen gwamna a can, ba musulmi ya taɓa yin mayor ba? A'a, to ina ruwan Allah? Musulma 'yar majalisa kuma dole a ce ta tashi ta yi magana, tunda demokaradiyya ake yi, kayan shaidan, ko ba haka ba? Ita ma ta yi magana. Jama'a, muna fahimta? Shi musulunci kana faɗa da shi yana ƙara haɓaka, kana faɗa da shi yana ƙara mai, yana ƙara haɓaka. Shi yasa a farkon suran nan mun karanta da ku, qatalat banu Isra'ila, banu Isra'ila sun kashe wato 12 nabiyan, sun kashe annabi guda 12 fi awwalin nahari, da safe. Nan ne aka samu mutane sama da 70 suka tashi suka kama aikin wa'azi. Don me aka kashe annabawan? Don wa'azi. To sai wasu suka tashi suka ci gaba da wa'azi. Shi fa wa'azi ko da kaga kana yin shi ana yaba maka, ka koma ka bincika wa'azinka. Bai yiwa annabi ya wa'azi a yaƙe shi, kai kai wa'azi ana mulmula ka. A'a, ko ba haka ba? Sai dai in baka biyo ta kan mutum ba. Yau da za ka yi magana kan 'yan kasuwa, kan 'yan kasuwa, to gobe za ka ji zagi. Jibin ka koma kan 'yan karta, siyo kanka. Gata in ka koma kan, to a bari kenan. Tunda in za a yi wa'azi dole sai ya taɓa wani. Wani ya kira wani, na ɗauki waya na amsa, ya ce, "Allah malam, na kira ka ne kawai ina so in ji wai me yasa kake yawan taɓa matasa?" Na ce mishi, "Ni menene?" Ko haka ba? "Wai me yasa kake yawan taɓa matasa?" Na ce, "To ni din ma menene?" Ito ai malam, na ga wai kana mana wuta ko me, wani irin yare na matasa, wai kana mana, eh, wai ana mai zafi. Na ce, "A'a, matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Matasa su suka taya annabi yaɗa wannan addini. Matasa waɗanda suke masu amfani, muna so ne ku zama matasa masu amfani." Sa'idu bin Amir yana da shekara 20, ya san ya ce, "Ya Amirul Muminina, ina kiran ka ka ji tsoron Allah akan wannan kujera da Allah ya baka ta amanan musulmin duniya. Wala takshan nasa fillahi, kada ka ji tsoron mutane game da Ubangiji. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah." Ya mai wa'azi. Umar ɗan Khattab ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya taimake mu. Matasa maimakon mu musu wa'azi, mu suke ma wa'azi. Allah mun gode maka." Ce irin waɗannan matasa ina son ku a kusa da ni. Dama ina da wata jiha da ta gagara saboda fitina, to na samu wanda zai iya aikin. Daga yau na naɗa ka gwamna a Himsa. Sai ce, "Ina haɗa ka da Allah, kar ka fitine ni, ya kai sarkin musulmi, ni wa'azi kawai na zo." Eh, wa'azi ya kawo ni. Sai ce, "A'a, ina, ku yi taro ku jibga min Nauyin musulmin duniya, kai kuma in ce zan ɗora ma na jiha ɗaya kaki baka isa ba. Maza ku haɗa mai kaya ya wuce Himsa. Gwamna ɗan shekara 20 yana zuwa wannan gari wanda ba a sati sai an kawo complain, sai da aka ɗauki dogon lokaci babu complain daga Himsa. Wata rana sai ga mutanen Himsa sun kawo wa Umar ɗan Khattabi ziyara. Tambaya da ya musu, yaya gwamnanku? Suka ce lafiya lafiya lafiya. Suka ce lafiya. Yaya Himsa? Suka ce lafiya. Ya ce alhamdulillahi. Sai ce uktubuli asma'a fuqara'ikum, ku rubuta mun sunan talakawa wayanda suke fama da wahala, baitul mali akwai kuɗi ta yadda za mu taimaka musu. Suka ce fulanun faqirin wa fulanun faqirin wa fulanun faqir, wane talaka ne, wane ma talaka ne, wane ma a taimake shi. Sai suka ce wa Sa'idu ibn Amir, daga cikin talakawan garin hada Sa'idu dan Amir. Sai Umar dan Khattab ya ce wa man Sa'idu ibn Amir, waye kuma Sa'idu dan Amir? Shi dai yana ganin gwamna kuma matalauci, waye ke? Yace, suka ce walina, gwamnan mu. Wa innahu latamurru alaihi al-ayyamu tiwal, kwanaki da dama sukan shuɗe duna an tuka da fi baiti hinaru, ba tare da gidansa an dafa abinci ba, babu. Gwamna ne na jiha a Siriya, ƙasa mai arziki wadda take da gwamnati tun tale-tale, amma ga sunan shi cikin talakawan da za a ba zakka. Gwamna, kaga ko wannan idan ka kalle shi ka kallo manzan Allah, domin ai barewa ba ta yi gudu ba ɗanta yi mai ya yi rarrafe. Wannan fa tarbiyyar manzan Allah ce. Yanzu irin wannan matashin ina muka gan shi? Ai ta rigima a ba matasa mulki, ya kamata mulki tsofaffi su bari. Da an ba matashi sai ya kama shegantaka da yawo Dubai, baya Amerika, duk ya lalace. Mafi yawan gwamnonin da aka samu a Najeriya matasa sun fi kowa sata da ɓanna. Mafi yawan gwamnonin da suke yanzu a Najeriya da wanda suka wuce, matasan sun fi barna da sata. Kaga ba tarbiyya. Cewa za ku yi a ba matasa masu tarbiyya ƙasa, to na yadda da wannan. Matasa masu tarbiyya, su Sardauna ba suna matasa suka yi mulki ba? Wannan Sa'idu dan Amir bai wuce dan shekara 20 ba, amma yana da tarbiyyan, baya cin kuɗin gwamnati, baya cin haramun, baya cin abin da ba nashi ba, tare da ga dukiya a hannunsa. Aka aiko da dinari 1000 a kawo mai kyauta, dinari 1000. Yanzu kamar ka ce 240 ne ko 240,000 ne sau 1000, kuɗi da yawa. Aka ce wannan an bashi ne daga baitul mali halal, gwamnati ne da yake wa aiki ta taimaka masa. Ana iso mai da kuɗin nan ya kama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Fa habbat zawjatuhu madhura, matar shi ta taso a firgice, ma bika ya Sa'id, me ya faru ne? Ya ce bala'i ya taso mani, dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, duniya ce ta shigo gidana tana neman ta lalata min lahirata. Duniya ce ta shigo gidana za ta lalata min lahira. Matar ta ce ta khallas minha, yarfar da ita ka huta. Bata san kuɗi ba ne. Sai daga baya ce mata ai kuɗi ne aka kawo, kinji kinji kinji. Ta ce to yanzu me kake so ka yi? Ya ce ki bani jaka jaka jaka. Aka ɗauki jaka aka bashi, ya raba kuɗin nan, bai kwana da kokobo a gidansa ba, aka rabe wa talakawa. Waɗannan su ne matasan da muke buri. Matasa, kun shirya zama haka ko ba haka ba? In ba haka ba za ku ci gaba da karɓar wuta, wallahi ba zan bari. Ko ba haka ba? Kun shirya ku zama haka? Wannan da ya zo yana kare annabi ba da waƙa ba, ba da kiɗa ba, a aikace, domin son annabi ba da kiɗa ba ne, son annabi ba da waƙa ba, action ne, in ji bature ko aiki ne. Ya ce tutar annabi ba za ta faɗi ba yana da rai, kuma ba ta faɗi ba sai dai bayan shi ya faɗi. Matasa, kun shirya? To wannan fa shine, in za ku tashi tsaye ku tashi. Bai yiwuwa shekarar ka 25 ka je gidan babanka ka ce an gama tuwo, bi ma'ana wai a baka tuwonka. Kai dama ya haife ka ne ta baka abinci kamar sa. Haka ya kamata? Ɗan shekara 25 ya isa ce ya fara ɗaukar nauyin mahaifinsa, wai bai gama makaranta ba. In ka gama makaranta, me za ka samu? Tun kafin ka gama makaranta, me ya sana'a ka? Yaro, komi gatanka ka koyi sana'a, ka iya wani abu. Komi gatanka ya zama ka iya wani abu. Gata bai ɗorewa nan duniya. Wane mutum? Ko da kana da gata, ka iya sana'a, ya zama kana yin wani abu kana samu.
Idan nan gaba Allah ya kawo aikin gwamnati ka yi, in bai samu ba ka haƙura, dama ka iya sana'a. Amma matashi zalo zalo shekara 25 yana zuwa gida karɓar tuwo, kai ka dai san wannan dai ba a isa a haihuwa shi ba. Sai dai a yi haƙuri gaba, ƙila in Allah ya taimaka ya farfaɗo, amma dai dai an samu matsala. Shekara 25 yana cin abincin sadaka, kuma bai jin kunya, ci ake ma ina abincin shi. Eh. To shi yasa kuke ga ba zan daina muku wuta ba din. So dole a gaya muku gaskiya, so nake ku zama irin waɗannan matasan. Ɗaya daga ciki fa wanda Umar ɗan Khattabi ya naɗa shi shi ma gwamna, sai da ya shekara ɗaya ana ta kawo ƙararsa wai ya rufe lalitar gwamnati, bai ci ba bai bari an ci ba. Aka yi ta maganganu, aka yi ta maganganu. Umar ɗan Khattabi ya aika mai wasiƙa ya ce idan wasiƙan nan ta zo ma da daddare, daga lokacin ka fara tafiya zuwa Madina, inda safe ta same ka, ka fara tafiya zuwa Madina. Shikenan ana kawo wasiƙa ya shirya ya tafi. Ya daɗe bai je ba. Umar ɗan Khattabi ya yi ta mamaki ya aka yi daɗe, ashe a ƙasa ya taho tun daga Siriya har Madina a ƙafa. Yana zuwa wurjan wurjan, wujiga wujiga. Umar ɗan Khattabi ya ce me ya same ka? Rashin lafiya kai, me ya faru? Ya ce ya amiral muminina ana bi khair, a lafiya lau nake. In ka lura ma ga ruwa ina da shi, ga ma ɗan guziri na, ya nuna mai wani ɗan gari, wani niƙaƙƙen gari, yana tafiya yana afawa. Gwamna fa yana afawa yana shan ruwa. Ya ce lafiya lau nake, Allah ya ban lafiya, kuma da lafiyan nan ma nake aiki, har ma gani ina da jakan ruwa, har ma ga abinci, wani bai ma samu abin da na samu ba. Sai ce kana nufin daga Siriya har Madina a kafa? Ya ce a kafa na zo. Alam tajid laka dabbatan tarkabuha? Baka samu dabbar da zaka hau ba, ko jaki ko raƙumi? Ya ce ba ni da shi. Gwamna bai da doki, bai da komi da zai hau. Ya ce alam yu'tuka, duk waɗanda kake wa gwamna ba mai taimaka ma da abun hawa zaka tafiya? Ya ce hum lam yu'tuni wa ana lam as'alhum. Su dai ba su ga ya dace su bani aro ba ma in hau, ni kuma ban roƙe su ba. Tarbiyyar manzon Allah. Umar ɗan Khattabi ya ce ya Allah, ka azurta ni da irin waɗannan ‘ya'ya li asta'ina bihim ala nashril islam, dan in samu taimako da su wurin yaɗa musulunci. Matasa, an fa muka ce za mu dawo kanku, dukan zai yawa. Kun ji irin matasa, in ka jana maganar matasa, mu fa waɗannan muke magana masu amfani, ba matasa 'yan son jin daɗi ba, 'yan rawan disco.
Na yanzu yana da mota sai ce ma jirgi zai hau.
Yana da mota kanshi zai hau jirgin sama, to zai hau, amma da kuɗin shi.
A waya tafiya bai da kuɗin jirgin, amma na mota gare sai ce ma dole sai a jirgi za a.
Eh. To.
Wai matasan na yanzu muke nufi.
Ai matashi in zai samu ciyama a goya shi yana so. Ya fa girma ƙato da shi, in zai samu dama a goya shi yana so. Wannan abin da muke ba daidai ba ne fa, ba daidai ba ne, kuma ba haka ya kamata ba. Ya kamata ka taso ne kana da shirin ɗaukar responsibility. Su Sardaunan nan fa, Yakubu Gowon ya fara mulkin ƙasar nan bai wuce shekara 30 da ɗan wani abu ba. Eh? 31. Auren fari bai yi ba. Lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa shekararsa nawa? Lokacin da 'Yar'Adua marigayi soja ya zama shugaba, mataimakin shugaban ƙasa shekararsa nawa? Mutane ne masu amfani. Kowa ka duba Hassan Katsina, lokacin da aka yi ta waccan gwagwarmaya fa matasa ne fa, ba fa tsofaffi ba ne fa. To amma yanzu fa matashi sai TikTok, wai TikTok yana ba shi kuɗi duk wata, don haka ya daina aiki shi ga katon banza, yana jira TikTok ta ba shi kuɗi, bai san ana lalata kwakwalwar shi ba ne zuwa gaba. Kai baka iya komi ba sai dai ka riƙa ɗora bidiyon zagin mutane da bidiyon gulma da duk ƙaryar da ka gani, ita kuma TikTok ta tara kuɗi ƙarshen wata ta baka, kana jin daɗi. Ana lalata ka, ana lalata ka, sai ka gama lalacewa tsaf. Kuma an faɗa maka ce baka ba haka ne mana, ko kana ce ba mu gana abin da ake yi, muna gani kuma sai mun faɗa. Yawwa, zagi kuma ku ta yi. To kaji mutum wai sai ya je kafa hoto na yana ɗan reto, yana wannan malamin kaza, to yana ruwa da kai ne ba dai na inda saƙon bai zo maka ba za ka rataye hoto na ne. Eh, za a ci gaba da faɗa. Muna so ku zama matasan da za mu yi alfahari da ku, ko ba haka ba?
Matasan da za mu yi alfahari da ku, ƙasa ta yi alfahari da ku. Ka taso ka ce kana so sai ka fi Sardauna amfanin Najeriya. Ka sa haka a ranka, kuma za ka iya yi. Kuma ka ga mu Allah ya taimake mu, Najeriya mun kai 75% matasa, sun kai kaso 75% na mutanen ƙasar duk matasa ne. Amma fa malam, akwai batala, zaman banza. Zaman banza, wai kaga mutum wai bai da aiki, ido biyu, kai ba makaho ba, kunne biyu, hannu biyu, kafa biyu, wai bai da kuɗi. Wallahi tun ɗazu wani ya matsa min don Allah in tura masa kuɗi, yana ta roƙo na, kila ma yanzu yana kan online yana jina. Na duba na ga kana da smartphone, har kana sa data kana chatting da neman baka kuɗi. Don Allah, ina da smartphone, ba sai in saida shi ba da in wulaƙanta yi roƙo? Sai in saida abuna, in Allah ya hore man sai in sake saya. Amma ina, Allah ka gyara zuciyarmu. Matasa, ku yi haƙuri, ku ci gaba da karɓar wuta, haka tafiya za ta tafi. Allah ka gyara zuciyarmu. Fatanmu shine a wayi gari kun zama ainihin na ƙwarai. To kaji Allah ta'ala ya ce ba su ainihin yi rauni ga maƙiyansu ba, wa mastakanu, ba su ainihin yi ragganci ba, lima asabahum fil jihadi, saboda abin da ya same su wurin jihadi da kare addinin Allah, wa an dinihim, wato da ainihin addinin su. Wa zalika sabr, wannan ko shine haƙuri. Allah ta'ala ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah ta'ala yana ƙauna, Allah yana son waɗanda suke ainihin masu haƙuri. So don haka faɗin Allah da ya ce wa ma, wato fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi, ɗaya daga cikin maluma shine Kata da ya ce bi qatli nabiyihim, kashe annabin su bai sa sun yi rauni ba. Wa mastakanu ai wa martaddu, ba su yi ridda ba, wai domin an kashe annabin su bai sa sun yi ridda ba, bal sun ci gaba da yaƙi hatta lahiqu billahi, har sai da suka koma ga Allah, suna ƙoƙarin ainihin wato kare addini. Shine Allah ta'ala yake cewa wa ma kana qaulahum, zancen su bai kasance ba illa an qalu, sai dai kawai kaji suna furta cewa rabbana ighfir lana dhunubana, ya Ubangiji ka yafe mana laifuffukan mu, wa israfana fi amrina, da ainihin wuce iyaka da muka yi da barna cikin al'amarinmu, wa sabbit aqdamana, ya Allah ka tabbatar da dugaduganmu akan addini, wansurna alal qaumil kafirin, ya Allah ka taimake mu akan mutane wayanda suke ainihin kafirai. Ai ba su da wata ko wata manufa da suka yi ta yin magana a kai face wannan shine fa'atahumullahu thawabad duniya. To yin wannan addu'a da yin haƙuri, Allah sai ya ba su lada ta nan duniya, a nan duniya ya ba su nasara, ya ba su ƙarfi akan maƙiya. Aka wayi gari an tara arziki na ganima, an samu dukiya, an samu kuɗi, an samu ɗaukaka. Ana gane wannan shine sawabar duniya wa husna sawabil akhirah. Allah ya ba su sakamako mafi kyau, shine ainihin sakamako na gidan lahira. To wannan da aka ce ai annasru wa zufru wal akiba, Allah ya ba su nasara da rabauta da ɗaukaka akan kafirai, kuma ya ba su kyakkyawan lada ta lahira, wato wanda Allah ta'ala yake ba masu imani. To wannan dai yan uwa shine insha Allah nake ganin kila yau gabar da za mu tsaya saboda yanayin wasu abubuwa da suka bijiro. Insha Allah ta'ala za mu tsaya nan, idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi sabuwar magana, don ko mun fara ta ba mu iya kare ta saboda tsawon maganar. To insha Allah za mu tashi a wannan gaba zuwa gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.